Ga dai bana masu kallon mu. Ga dai bana. Garkuwar Dutse Ajan Alasan. Garkuwar Dutse da shi da Bagon Inda. Masu kallon mu, ga dai damban nan kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. Garkuwar Dutse shine daga ɓangaren wato kudu, wato ɓangaren kudu kenan. Rabi'u Tega ga gwanin kenan ya taka. Garkuwar Dutse shine daga ɓangaren kudu, ga Bagon Inda kuma daga ɓangaren Jamus, wanda za a buga wannan dambe yanzu yanzu. Ajan Alasan ake a yau, ga ruwa nan ya sako dai, gashi nan mun ci gaba da wannan dambe kamar yadda kuke kallo. Ga dai damban nan, ga dai damban nan, ga damban nan masu kallon mu. Musbahu Kano YouTube kuke tare da shi ke kawo muku wannan dambe. Garkuwar Dutse ya fara kai mummunan hari, wato Rabi'u Tega gwaninka ya kai hari amma fa bai samu ba. Gashi nan dai Bagon Inda. Ha, Bagon Inda da shi da Bagon ya jefa da hular Bagon Inda ba. Gashi nan dai Bagon Inda ba ya samu ba. Gashi nan dai Garkuwar Dutse ne ma faɗuwa yake amma bai faɗu ba. Gashi nan dai Bagon Inda da shi da Garkuwar Dutse. Gashi nan, gashi nan dai. Ga dai nan nan. Ana buga damban fa. Ana buga damban fa. Ana buga damban. Ga dai damban nan masu kallon mu, Musbahu Kano YouTube kuke tare da shi. Gashi nan dai Garkuwar Dutse. Garkuwar Dutse ya samu fa. Bagon Inda ya yi kukan kura ya hau kansa shi ma. Gashi nan dai wannan dukan da Garkuwar Dutse yake samu yake kaiwa. Da in ya riga ya samu wannan za a iya cewa wasan zai iya karewa. Gashi nan dai. A wato Rabi'u Tega gwanin ka yana kai mugun hari. Alhaji Usman Saudiya gwanin ka baya kai hari yau fa. Gashi nan dai Bagon Inda sai sama sama. Gashi nan dai da alamar ƙarfi a nan ma yana da tasiri, wanda wato Rabi'u Tega gwanin ka shine yake danna shi da ƙarfin tsiya a wannan lokaci ta. Ga dai damban nan an ƙara komawa masu kallon mu. Kuna dai tare da Musbahu Kano YouTube kamar yadda kuke kallo. Ajan Alasan Ogamboye gashi nan dai ana babata dambe. Yau kun ga mun samu muku damban tsilli tsilli, wala ruwa ake yi sai an yi an tafi mun je mun dawo. Gashi nan dai, ga dai damban nan. Ayya, gashi nan dai. La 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 labari ya busa da tsautsayi wannan dukan da ya kai Bago Inda da yanzu ana kanikan cinka. To, Bago Inda ya ɗaga masa kisa ɗaya. Gashi nan dai wanda Bagon Inda ya ƙara matse shi ba. Gashi nan dai, gashi nan dai ya bi Bagon Inda ya danna Bagon Inda. Ga dai damban nan. Yaron fa ya ƙara samun gwaninka. Rabi'u Tega gwaninka yana cikin hatsari ba, wanda gashi nan damban yana nema ya zama kokawa kokawa a wannan dambe. Ana buga damba ba. Ga dai damban nan. Ayya, ya samu Bagon Inda da naushi mai kwari, amma ba Bagon Inda ya tafi kamar zai faɗa amma bai faɗi ba. Ga dai damban nan kuna tare da Musbahu Kano YouTube yake kama ku dan dambe. Kar ku manta muna sayar da maganin sanyi, muna sayar da maganin basir, muna sayar da shaddodi, muna sayar da takalma. Maganin mu ya isa ƙasar Senegal gurin Alhaji Isa, sannan akwai shi a wato a Libya gurin Abdul Babban Yaro, sannan akwai shi a Saudiya gurin Alhaji Usman. Kar ku bari a baku labari, wato a jihohi na Najeriya kuma akwai maganin mu a ƙasar Port Harcourt, akwai maganin mu a ƙasar Nijar wato Yamai gurin Abdul, shi ma za ku samu wannan magani namu idan Allah ya so ya da. Ga dai dan ban kamar yadda kuke kallo ake takawa Musbahu Kano YouTube. Ga dogon Messi nan da shi da shagon Reza Banza. Wannan damba ma damba ne mai kyau wanda yanzu haka idan an babata wannan dambe komai zai iya faruwa a cikin wannan dambe. Ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube mai kawo muku wannan wasanni a faɗin Najeriya kamar yadda kuke kallo da ni a koda yaushe.
To, ga dai damban nan, ga damban nan, ga damban nan za a taka a wannan lokaci. Ga labari nan yana cewa wancan wasa ya riga ya ƙare, amma fa ga kuma sabon wasa nan wanda yanzu ne ake kan gargada na taka wannan wasa tsakanin shi Dogon Messi daga ɓangaren Jamus. Gashi nan yana kewaye yana jefa kafafuwansa. Gashi nan, sannan ga kuma wato Shagon Reza Banza, gwani a ɓoye, gwani a cikin lungu, shi ma wanda za a taka wannan dambar shi da Dogon Messi, wanda idan kuna biye da mu a cikin wannan fili muna ƙara sanar da ku cewa Musbahu Kano YouTube ya shirya tsaf da duk wanda yake so ya faɗi ra'ayinsa a harkar wasa, ba zagi ba cin mutunci, ko ta waya ne za mu iya kira ka mu program da kai, ba tsada abin da ake biya idan ka neme mu a lambobi kamar yadda kake kallo. Ga dai damban nan gashi nan kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. Ga dai damban nan. To labari fa neman rabo nan dambe yake. To, Dogon Messi ya ce masa, ya ce ba kowa. Ya ce wa Dogon Messi guduwa yake.
Dogon Messi! Wando za ka ja mai.
Ha.
Dogo, dogo! Dogo! Kama shi, kama shi, kama shi, kama shi, kama shi.
Ja mai wando, wando za ka ja mai. Yawa! To, Dogon Messi ya kama shi. Ha. Masu kallon mu, ga dai damban nan wanda ne muku alƙawarin cewa yanzu zan kawo muku shi idan an taka. To gashi nan an taka tsakanin Dogon Messi da shi da Dogon Reza Bunza daga ɓangaren Gurmada. Dogon Reza Bunza daga ɓangaren Gurmada gwani ne a ɓoye wanda yake da zarci, wannan zarcin nasa shi ma a ɓoye yake wanda ba sani ba. Sai wanda ya ɗika wa wannan hannu nasa, wato shine idan aka rashin sa'a ake samu wannan. Saboda ruwa ake yi wa ajan Alasan, amma ga dai damban nan za a fafata. Komai zai iya faruwa a wannan dambe. Dogon Messi gashi nan dai, Dogon Messi ya kai mai hari, amma na gaya muku ba sai dai Allah ya kiyaye, wallahi yana da hannu, amma ga na Dogon Messi shi ma yana zira nasa hannu. La ilaha illallah, Dogon Messi ya bige shi wallahi. Kamar yadda kuke kallo, Dogon Messi ya ƙara wato hallaka ɓangaren Gurmada a yau. Wannan dambe da kuke kallo fa yau za mu so ake wa ajo, amma fa gashi nan da alama ta Dogon Messi gashi nan dai ya ƙara yin kisa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mutanen al'ummar duniya ga baki ɗaya, maza da mata, yara da manya, na gida da na waje. Ina musu fatan alkhairi kayan to su ci gaba da bibiyan mu a Zuciyar Dambe Group. ₦1,000 ne shiga Zuciyar Dambe Group. Duk damben da aka yi a rana za ka gan shi Zuciyar Dambe Group. Ina yi masu yana fatan alkhairi ga baki ɗaya. A dinga yi ana leƙa Zuciyar Dambe. Kuɗin shiga ₦1,000 ne. Kuɗin shiga wannan group na Zuciyar Dambe da duk damben da aka yi kullum za ka dinga ganin shi a Zuciyar Dambe. Zuciyar Dambe, gaskiya ko a ina aka yi dambe, ko Ibadan, ko Ogere, ko Sokoto, ko Lagos, duk inda ake dambe da ka sani a Najeriya, ba inda Zuciyar Dambe tana kawo bidiyo ana gani.